Wannan shi ya nuna cewa duk wani shugaba laifin talakawa yana iya hawa kansa. Wannan shi yake nuna kuskuren wanda ke cewa wai kamata kunu yuwalla alaikum, wannan magana banza ce. Wai yanda halin mutane yake ake zaba musu shugaba, wannan ba gaskiya ba ne. Allah yana zaɓen shugaba ta inda shi Allah ya so. Allah yana iya zaɓen mutumin kirki ya zama shugaba, Allah don ya zama sakayya ga jama'a su samu hutawa. Allah yana iya zaɓen mutumin banza ya zama shugaba don ya zama jarabawa ga al'umma. Saboda haka ba wai maganar halin mutane ke sa a dace da shugabanci ba, wannan ba shari'a ba ce. Kuma duk wanda ke kawo irin wannan hadisi ma hadisin ƙarya ne. Abin da ya tabbata shine abin da manzon Allah yake faɗa, wato shi shugaba shi ke zama jagoran al'umma. Saboda haka al'umma tana zama ta ƙwarai idan shugabanta na ƙwarai ne. Al'umma tana lalacewa idan shugabanni sun lalace. Wannan shine abin da addinin musulunci ya karantar da mu, kuma wannan wasiƙa abin da take karantar da mu kenan. Idan shugabanni sun gyaru, ƙasa sai ta yi kyau. Idan shugabanni sun lalace, ƙasa ta lalace. Kuma duk inda ka samu ƙasa ta lalace, kar ma ka yi tambaya, shugabanni sun ɓaci. Domin da zaran shugabanni sun gyara tafiya, shi talaka dama ɗan biyayya ne, domin ya san idan ya ƙi biyayya maza a ɗauko dorina. To kaga kenan ba ta kansa ake ba. In ka dubi Majmu'u Fatawa, mujallal na 10 shafin 720, Ibnu Taymiyya yana daga cikin waɗanda ke sharhin wannan hadisin, ya ce fa akhbara anna a'immata dalal la yahmiluna min khataaya al-atba'i shay'an, wa akhbara annahum yahmiluna asqalahum wa asqalan ma'a asqalihim. Shugabanni su suke tashi a lahira su ɗauki zunubin su, kuma su ɗauki wani zunubi a tare da wannan zunubin. Saboda haka yasa a wannan wasiƙa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce fa in tawallaita fa inna alayka ithmal arisiyina. In ka juya baya, ka sani ya kai shugaba, laifin talakawan nan yana kanka. Sai ce fa akhbara anna Hiraqla lamma kana imamahum almatbu' fi dinihim, da yake shi Hiraqal shine jagora, anna alaihi ithmal arisiyin wa humul atba'. Sai Annabi ya ce laifin mabiya yana kansa, laifin mabiya yana kansa. Wa in kana qad qila inna asla hadhihi al-kalima min al-fallahin, wa ma'lum annahu idha tawalla an ittiba'i ar-rasul kana alaihi mithlu asamihim min ghairi an yuqasa min asamihim shay'an. Idan shugaba ya bi sunnar Manzon Allah, ya samu lada. Idan shugaba ya juya ma gaskiya baya, to bayan laifinsa Allah zai ɗora masa laifin talakawansa, domin a dalilinsa ya sa talakawa ba su gyaru ba. Allah Maɗaukaki yana faɗa a Suratun Nahli aya ta 22, ya ce ilahukum ilahun wahidun fallazina la yu'minuna bil akhirati qulubuhum munkira wa hum mustakbirun la jarama anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun innahu la yuhibbul mustakbirin wa idha qila lahum madha anzala rabbukum qalu asatirul awwalin. To sai Allah ya ce liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah wa min awzaril ladhina yudillunahum bighairi ilmin ala sa'a ma yazirun. Kaga ya nuna cewa shugabanni bayan sun tashi da zunubinsu a kawunansu, sannan kuma za su tashi da zunubin talakawa da suka batar a kawunansu. Allah ka tsare mu. Don haka babu shakka shugabanni suke gyara al'umma. Gyaruwar al'umma ya ta'allaka da shugabanni ne, ba wai gyaruwar talakawa ne farko ba. Babu, don kamar yadda Alkur'ani ya nuna mana, kamar yadda wasiƙar manzon Allah ta nuna mana. To sannan akwai wani hadisin da yake Sahihu Muslim, yana babu man sanna sunnatan hasana aw sayyi'a, hadisi na 2677, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man da'a ila hudan kana lahu min al-ajri mislu ujuri man ittaba'ahu.
La yanqusu dhalika min ujurihim shay'an. Idan mutum yayi kira zuwa ga shari'a, yana samun ladar duk wanda ya bi shi. Kaga kiran mutane kai, kana samun ladanka, sannan zaka samu ladar kuma waɗanda suka amsa maka. Wa man da'a ila dalalatin kana alaihi min al-ism mislu asami man tabi'ahu. Wanda ya kira mutane zuwa ga bata yana samun zunubi, sannan kuma ana ninninka masa zunubin waɗanda suka bi shi. La yanqusu dhalika min asamihim shay'an. Ba za a rage laifin talakawan ba, za a baka zunubinka, sannan kuma a ƙirga talakawan da mutum ya zama sababin batansu su nawa ne, a ƙirga zunubinsu a ƙara jibgawa mutum. Don haka in ka dubi Alƙur'ani, tsarin kenan. Misali.